Assalamu alaikum, muna muku barka da daidai wannan lokaci tare da fatan alkhairi gare ku. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna Aminiya Hausa Novel. Mun gode. Abba na zan aura domin ya fi gamsar da ni. Kashi na biyu. Cikin takun ƙasaita ya nufi cikin ƙofar, ya buɗe tare da kutsa kai cikin wani babban falo. Taku biyu biyu ya yi, a na uku ya tsaya cak jin maganar da ake a falon. Ni fa ban san me ke damun yaron nan ba. Tun yaushe muke bibiyar akan ya fitar da mata ya yi aure, amma ya ƙi. Kusan kullum sai a yi mai maganar aure. Wannan ita ce dama ta ƙarshe da zan bashi. Turus dattijo ya yi tare da haɗiye sauran maganar shi duk da ta kusan fita a bakin shi. Ba komai ba ne ya jawo hakan sai tozali da ya yi da gudan jinin shi. Tsaye yana kallon su fuska a murtuke. General mutum ne mai zafin zuciya ainun, abu kaɗan ke fusata shi. Ya hargitse tamkar bai san wani abu wai shi sauƙin kai ba, amma idan ka kalle shi a fuska ba za ka taɓa ɗauka yana magana ba da masifa ba, saboda fuskar mutane masu haƙuri da rashin son hayaniya gare shi. Sometimes idan ya abu, mutanen da ba su san ainihinsa ba sukan ce ba shi ba ne ba, don a zatonsu ko yatsa ka saka ma General ba zai tauna ba, saboda haƙurinsa da rashin son magana. Girman kai ne dai kam, kowa na masa kallon mai shi kai tsaye ko da sau ɗaya ka fara ganinsa. Sai dai su duk sun san ba haka ba ne ba. General buɗaɗɗen mutum ne mai zafi da tsananin ɗaukar kai, girman kai in ji Bahaushe. Tabbas bai da yawan magana ba don yana miskili ba, tsabar jin kai ne kawai ke hana shi magana a lokuta da dama, ko da a ce ya dace ya yi ɗin. Tabbas a nan ɓangaren ya biyo mahaifiyarsa ƙwarai da gaske, don sai ma a ce ya ɗara ta izza, cikin jininta yake. Muhammadu, Baffa ya faɗa cikin wata irin murya mai kaushi-kaushi. Cikin tafiyar ƙasaita ya iso inda suke, ya zauna saman sofa tare da sauke ajiyar zuciya. Kyakkyawar tsohuwar da ke zaune a wajen ta kalle shi tana murmushi. Ina ka fito da sanyin safiyar nan? Shiru a karo na biyu. Sake tambayar shi ta yi. Jega muka fito. Muhammadu, ina maganar mu ta kwana? Baffa, please mu bar maganar nan. Bana so. Muhammad, wai me matsalar aure ne baka so? A karo na ƙarshe zan baka zaɓi, ka fitar da matan nan da wata 2 kafin lokaci an yi sallar azumi. Suna zaune a waje, wani kyakkyawan dattijo tare da wata hamshakiyar mata a bayan shi suka shigo. Fuskar dattijo ɗauke da murmushi. Ina kwanan ku? Lafiya lau. Sannan suka zauna. Dad, Mom, ina kwana? Lafiya lau kam. Suka amsa a tare. Ga ɗan ku nan, ku ba shi shawara. Muddin nan da bayan sallah bai fito da mata da zai aura ba, bai fito da matar da za a mishi aure ba, to ku sani duk wadda na ga dama ita zan ɗauko na bashi. Ajiyar zuciya Dad ya sauke, a hankali ya maida kallon shi ga General. Ka dai ji abin da aka ce. Fuska a murtuke ya ce, na ji Dad, amma bana son jin wani zance, tashi ka bani waje. Cikin jin zafi da ɗaci ya ƙara rumtse idanun shi tare da tamke hannun shi. Zuciyarsa tamkar wuta, cikin ƙwayar idon shi yake jin kamar rusau aka masa. Kanshi kuwa nan take ringa wani irin mugun sarawa. Cikin azama ya raba ta gefen su ya wuce da sauri kai tsaye cikin bedroom. Ya wuce bindigan shi Ya cilla gefe tare da faɗawa kan gadon. Cikin ƙarfi ya kwanta, kanshi ya raruma ya matse don jin kanshi yake tamkar zai ɓare, zuciyarsa tamkar za ta yi bindiga, sai dai wani irin harbawa take. A ranshi yake jin haƙiƙa Baffa na takura shi da maganar auren nan. Abin ma har ya kai a ce nan da bayan sallah ya fito da mata, wannan wace irin rayuwa ce? Maganar Baffa na mai yawo a cikin zuciya, ta hana shi sakat. Kai ya kuma turawa cikin filo tare da matse kanshi. Lokaci ɗaya kuma tunanin shi ya tafi kan ya nema wa kanshi mafita. Tunani yake, tunanin da ke ƙara soya mai zuciya da sa shi cikin kaɗaici. Yana cikin azabar ƙunar zuciya ya ji motsin mutum kusa da shi. Ba tare da ya juyo ba ya gane Ammi ce. Cikin kula Ammi ta dafa kafaɗarsa, murya a sanyaye ta ce, "Muhammad, kai haƙuri, haƙiƙa na san kana cikin damuwa, amma ba mu da mafita. A kullum zan baka haƙuri ne tunda ba yadda na iya da su. Haƙuri. Insha Allah idan ka yi aure za ka yi farin ciki zai cika rayuwarka. Na tabbata yadda kake kula da ƙasarka, kai ma Allah zai kula da farin cikinka." Ammi, ya suke son na yi? Na ce musu ba na son aure. Babba ya bar ni na yi rayuwa a haka, ba na buƙatar mace a tare da ni. Muhammad, baka da lafiya ne? Shiru ya yi yana kallon Ammi. Muhammad, wannan ba hujja ba ce da za ka ce ba ka buƙatar mace a tare da kai. Ka san halin kakanka, ba sai na faɗa ma ba. Tana kai ƙarshen maganar ta, ta fice daga ɗakin. Shi kam Janaral wurin wannan rana ya wuni cikin baƙin ciki da tunani, ba abin da yake tada shi sai sallah ko ya fito falo. Bai fito ba, hakan yayi ta saƙe-saƙe a ranshi. Haka ya wuni ba abin da ya iya ci sai ɗan ruwa da tea da ya sha. Abu kamar wasa maganar ta tsaya mai a rai. Bai yi barci ba, yana kwance kan katafaren gadon shi. A hankali ya buɗe bakin shi, murya na rawa ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba." Bayan tafiyar tawagar su Janaral, wannan matashiyar budurwa ta kalli mahaifinta cikin sanyin murya ta ce, "Abba na." A hankali dattijon ya ɗago ya kalle ta, murmushi ta sakar mai. "Abba na, yunwa kake ji ko?" Ta faɗa kaman za ta yi kuka. Kuɗin da ke ƙunshe a hannunta 'yan 500-500 sabbi dal da su. Ta kalle su a hankali ta fara lissafa su. 5,000 ne cicif. Da sauri ta waro manyan idanunta tana mamakin yawan kuɗin. Tunda suka shiga yanayin nan bata taɓa riƙe kuɗi masu yawa kamar wannan ba. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tare da share hawayenta da ke zubo mata wanda ta rasa na meye. "Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kare ka a duk inda kake." Take. Ta ƙarasa addu'arta tana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Sai da ta yi mai isarta shine dattijon sai kallonta yake. Tana tsaye a wajen ɗaya a cikin mabaratan. "'Yar baba, nawa kuka samu?" 5,000, ta faɗa a sanyaye. Riƙe hannunta dattijon ya yi. "Abba na, mu je ka ci abinci." Kai tsaye suka wuce wajen wani mai shayi, kasancewar mai shayin ya san ta. "'Yar Abba," kusan kowa hakan yake kiranta. "Karɓi nan, tun ɗazu nake jiran zuwan ku." A hankali yarinyar ta karɓi ledan tare da jan hannun Abbanta suka wuce wani kanti ne wurin. Ta zauna a hankali ta buɗe ledar shayi da biredi ta fara ta zuba masa. Ta fara ba abban nata a baki, sai da ya ci ya ƙoshi sannan ta fara sha. Sai da ta ƙoshi sannan suka fito wajen. "Gashi," ta yi magana tana miƙa mishi kuɗin. "A'a 'yar Abba, akwai ragowar canjin ki na jiya." Sannan suka bar wajen tana miƙe tana riƙe da hannun abbanta. Kai tsaye suka wuce bakin titi inda sauran mabarata suke.
Haka suka yini a wajen, sai gab da magariba suka wuce gida. Ɗan madaidaicin gida ne wanda ya kasance ɗaki ɗaya ne a ciki. A hankali suka shiga cikin gidan, kai tsaye ta wuce da Abbanta ɗaki tare da kwantar da shi, sai kallonta yake tana murmushi. Jin kiran sallar magariba da aka ya sa ta fito daga ɗakin, ta wuce ban ɗaki, jim kaɗan ta fito. Tsugunnawa ta yi ta fara alwala, sai da ta zo wanke fuska sannan ta janye hijabin da ke jikinta. Lokaci ɗaya tulun gashin mai santsi da ya tsawo ya bayyana. Gashin har kwance yake har gadon bayanta. Tana kammala alwala ta wuce ɗaki, yadda ta bar Abbanta haka ta same shi. A hankali ta kabbara sallah, tana idarwa ta ci gaba da addu'a, sai da ta yi isha'i sannan ta miƙe tsaye, har lokacin idon Abbanta biyu. A hankali ta jawo ledar da suka dawo da ita ta zaunar da Abban nata. Ta yi a hankali ta riƙe ta riƙa ciyar da shi abinci. Ta yi tana ba shi ruwa har ya ƙoshi. Ƙoƙarin kwanciya yake, ta yi sauri ta dakatar da shi. "A'a Abba, ba kyau kwanciya bayan cin abinci." Kamar ya ji me ta faɗa, da a hankali ya jingina jikin bango. Tana kallo har ta kammala cin abincinta. Fita waje ta yi. Ruwa ta ɗibo a randa sannan ta wuce bayan gida. Tana gama wanka ta fito sanye da kayanta da ta cire. Ɗibar wasu ruwan ta yi sannan ta wuce cikin ɗakin, har lokacin Abbanta na jingine jikin bango. Kayan jikin shi ta cire mai, wani gyalen ta ɗauko, a hankali ta riƙa tsoma gyalen a ruwa tana shafe jikin Abban lungu da saƙo a jikin shi. Bayan ta kammala ta sauya mai kaya sannan ita ma ta sauya nata, tana kana suka kwanta. Ta jima kwance kafin nan barci ya ɗauke ta. General kasa barci yayi kwata-kwata, duk yanda ya so ya.